Hatta su waɗannan yaran da aka ce Boko Haram ne, sati 2 za su fara wannan yaƙin, sai da muka je Maiduguri, ni da kaina na gayyato su, na ce ku zo nan a zauna. Kun taɓa cewa mu malamanku ne? Suka ce eh. Na ce to yanzu duk da kun yi ƙarfin wuya kuma kun zama malaman kanku, amma tun da kun taɓa yadda mu malamanku ne a da, bari mu ba ku shawara. Ku dai abin da ya ja rikici shine kun ƙi sa hular kwano. Daga hular kwano ne fa yaƙin Boko Haram ya fara fa. Hular kwano da aka ce a sa, suka ce ba za su sa ba, ɗagutu ce. Duk rashin fahimtar karatu ne. Shi yasa ka je ka saurari kaset ɗina Demokuraɗiyya, sai da na fassara me ake nufi da civil law. Sanya hular kwano da sanya seat belt civil law ne, dokoki ne na zamantakewa, ba dokokin ɗagutu ba ne. Wane zai je Sabon Gari daga Tudun Wada ya bi dama, wane ya bi hagu, civil law ne, Musulunci bai hana ba. Shine tsari ne na zamantakewa. In aka ce a'a, tunda dokar ba ta Allah ba ce, kowa ya bi inda zai je, kafin a je pizza za ga yadda za a rude, a ce kowa inda ya bi ga dama ya bi. So muka zaunar da su, muna ba ku shawara a matsayinmu na mu da malaman ku ne, to ga shawara irin ta malamai, shine kun ƙi sa hular kwano, sakamakon haka aka sa ku ku yi tsallen kwaɗo. Da kuka yi tsallen kwaɗo, wasunku sun zo wucewa suka gani suka ce ku tashi. Sojoji suka ce in kuka tashi su kuma za su harbe ku. Kuka tashi, suka harbi kafafuwanku. Ba abin da ba mu sani na tarihin rikicin ba, shi yasa duk abin da muka faɗi da confidence muka rinka faɗi. Suna miƙewa sai sojojin nan sai suka harbi kafafuwansu, aka ɗibe su aka kai su asibiti. Ni sai da na je na gansu. Da aka je aka kai su, shikenan, shine sai muka zauna da su. Mun ji kuna tara kuɗi za ku yi yaƙi, amma tun da kun ce ko Ahlus Sunna ne, to ba haka Ahlus Sunna suke ba. Ga matakin da Ahlus Sunna suke yi: za a shirya magana, za a je kotu. Wallahi ɗayansu da ya sarraf sai ya ci kwalata, ya ce kafirin banza, kafirin wofi, ana hana ka kiwon akuya kana cewa kyalla ta haihu, ana ce maka ɗagutu kuma kana cewa a kai kotu. Kotun ba ɗagutu ba ce, arnan banza, arnan wofi. Ni ma sai na miƙe na ce a dake dai ba zan daku ba. Wannan zafin kai kuma ba digiri ba ne, mu ma mun iya, amma ba shine abin yi ba. Mun zo mu ba ku shawara ne, wannan abin da za ku yi ba shine alheri ba. Duk wani ahli sunna bala'i ya same shi a Najeriya, sai mun je mun zauna da shi. Lokacin da aka kama su Bello Yabo, aka yi musu abin da aka yi musu, zuwa muka yi muka zauna da su, a ɗauki lauya. Aka ɗauki lauya. Duk lauyan da aka ɗauka, sai gwamnatin jihar sai teme, sai ta koma sai ta tsorata shi, sai a siya kaza. Muka ce ƙarya ne, in dai boko ne, ko gwamna gwalangon ya dawo duniya ya san mu ma 'yan boko ne. Aka zo nan mu muka ɗauki lauya baka tafe Saudan Zaria, muka ce a je a kai shi. Muka kawo kuɗi, muka ce yi cefa ne ka tafi. So suke a yi yaƙi, ba za a yi ba, amma so muke a je a kai ƙara me waɗannan malaman suka yi aka ɗaure su. Lauya ne baka tafe, ni na ɗauko shi da Kaduna, aka je aka zauna. Da aka je ce yana ƙarar Sarkin Musulmi, yana ƙarar gwamnatin jiha, yana ƙarar majalisar kowa, yana duka, ya zuba yan iska a kotu. Ya aka ce a saki su Bello ya ba a san rikici. Muka ce amma kuma yanzu ake so. Shine dai aka zo da Allah, Shehu Albani, ku yi haƙuri dai, waɗannan abubuwa dai kaza kaza. Ka gani, shikenan sai wutar ta mutu. Abin da Abubakar Gumi ya koya mana kenan, shi yasa ya ce mu je makaranta. Ya san ita wannan da'awar za a yi mana makirci, amma solution ɗin shine sai an karantu. To shikenan, kun ƙi jin shawara, yanzu an zo abu ya rikice, an zo an ce za a yi sulhu. Yanzu za ku karɓi sulhun ne? Abin da aka ce tun farko ɗin gashi kun sake dawowa wanda ya fi shi muni. A wancan lokacin abin da muka ce, wallahi sai da muka yi strategizing ma yaran nan, ni da kaina, kowa ya shaida, ba jami'an tsaro ba, har mala'iku, sai da na ce musu ku bari a kai ƙara, lauyoyi su yadda kun saba doka. So what is the penalty na rashin sanya hula kwano? A yi muku doka akan haka. Ku kuma sojojin da suka harbe ku, Operation Flush Out, su kuma su biya diya. Na ce kun ga wannan diyar, in aka hada da ita da saninku da aka yi akan harkar addini, to za a fitar da ɗaya daga cikinku zai zama ɗan takarar gwamnan Borno.
Don haka za ku karɓi jihar. Wallahi jama'a, abin da muka tsara musu kenan. Shine suka ce kafirin banza, kafirin wofi, zuwa kotu kafirci, siyasa kafirci, kana cewa kuma a yi kafirci. Me kuke tunani da an yi haka? Sai da ya zama duk jihar Borno kaf suna da mutane, suna da magoya baya. Wannan garin da ake cewa an yaƙi kwanaki Baga, ba garin da ya fi ko ina mabiyansu. Me kake tunani yau da sun zo ko PDP suka shiga za su ƙwace shugabancinta? A cikinsu akwai professors. Kakka ji sun ce Boko Haram ka ɗauka wai Boko Haram Boko Haram ɗin ne, political name ne. Akwai professors a 'yan Boko Haram, akwai doctors, akwai lauyoyi, akwai medical doctors, akwai engineers, akwai business administrators, akwai multimillionaires. Duk wasu nau'in mutane da ka sani akwai. Da sai su fitar da ɗan takara ƙwaya ɗaya. In suka fito, duk inda za su yi su ce Musulunci kawai. Me kake tunani? Za a zaɓe su.